Auren Kwangila, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 42. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 41, muka dakata daidai inda buɗe baki yayi zai yi magana, ta yi saurin saka ɗayan hannun nata ta doɗe mishi baki, tana girgiza mishi kai a mugun tsorace, tana jin takun Ummi dab da ƙofa. A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko. Bude baki yayi zai yi magana, ta yi saurin saka ɗayan hannun nata ta doɗe mishi baki, tana girgiza mishi kai a mugun tsorace, tana jin takun Ummi dab da ƙofa. Ganin yadda take a tsoracen, don hannunta da ke a bakin shi ma har rawa rawa yake yi, ya sa shi janye hannunta ya ce, "Look, I will hide, but on one condition." Saurin kaɗa mishi kai ta yi, idanunta na kawo ruwa. Idan ma Ummin ta tadda shi anan, ai ta bano. Ina ma za ta sa kanta don kunya. "Za ki min kofi anjima, ki kawo min apartment ɗina. Promise." Ya faɗa yana ɗago ƙaramin yatsar hannun shi alamar masu kula. "Yes, promise. Please go." Ta faɗa tana tura shi a kiɗime alamar ya ɓuya. Huf, kamar iska aka yi ruga ya laɓe a bayan ƙofar kicin ɗin, yayin da Saudat ta yi saurin juyawa tana tattaɓa abin da ke kan wuta ba tare da ta san ma abin da take yi ba. "Daughter," in ji Ummi da ta shigo kicin ɗin. Saurin juyowa ta yi tana washe baki cikin yaƙe tana faɗin, "Na Ummi," yayin da take yawo da idanuwanta cikin kicin ɗin a fake tana son gano inda ya ɓuya. Ganin shi baya ƙofar yana ganin baya bayan ƙofa yana ɗaga mata hannu ya sa gabanta faɗuwa, ta yi saurin janye idanuwanta ta maida kan Ummi da ke bubbuɗe post put ɗin. "What?" In ji Ummi ganin abin da take girkawa. Ƙara satan kallon ƙofar Saudat ta yi a tsorace, don ta san ma da Ummi ta juyo dole ne ma ta gan shi. Ganin shi ta ya fita, sai leƙo kai da yake kamar ma mai shirin yin sata. Narke fuska ta tana kallon shi. Alaman please dan Allah ya fita tunda dai har ta shigo. Kashe mata ido yayi, sannan yayi mata alaman karki manta da deal ɗinmu. Ganin Ummin na niyyar juyawa ya sa shi saurin ficewa. Sai da Ummin ta bi ƙofar da kallo jin kamar ma ta ji motsi a wajen, sannan ta maida kallon ta kan Saudat da take raba idanuwa kamar ma mara gaskiya. "Dole ki ta zare idanuwa ai. I told you ki light food, ki light food shine ma kika zargi wannan uban girkin ko? Beside, ina baby da nace mata ta yake?" Shagobe fuska Sauda ɗin tana cewa, "Ummi, bacci fa take. Anna ta da ta kuma ta ki tashi, shi yasa ma na ƙyale ta." "Akin yi daidai, zan gama wanda zai sake bari ma gobe ki shiga kicin. Yanzu kwashe na ga duk sun yi, bari ma na je ni na tada ta. Na rasa wani irin lalaci ke damun yarinyar nan kwata-kwata. Mutum kullum ba abun da ya iya sai kwanciya kamar mai." Ta faɗa tana nufar hanyar fita. A jin zuciya Sauda ɗin ta sauke da ƙarfi bayan fitar ta, sannan ta juya tana kashe gas ɗin tana hamdala a zuciyarta. Jin takun Ummin na tun ƙaro falon ya sa shi saurin gyara zama, ya maida hankalinsa kan wayar hannunsa yana dannawa. Sosai Ummin ta yi mamakin ganinsa, amma sai ta basar ta nufo cikin falo tana tsoke fuska. Ɗagowa Ashraf ɗin ya daga wayar shi ya kalli saitin Ummi da ke tahowa. Ya ɗan sakar mata wani murmushi yana mai mai da waya aljihu. Zama Ummin ta tana kallon shi tana ƙara nazarinsa, ganin yadda fuskar shi ke fayau ba wani alaman damuwa, unlike jiya ranar da ya bar gidan nan ma rai a ɓace ne. Zamewa ya a ƙasa ya gaida ta cikin girmamawa kamar yadda ya saba. Amsawa ta yi babu yabo ba fallasa tana ɗauke kai, don ta yi tunanin ma maganar ranar ne zai sake ɗauko mata. Ganin ya koma ya zauna ba tare da ya ce mata komai ba, sai ma ya maida hankalin shi da yi a TV, ya sa ta cewa, "Ha, yaushe ka shigo?" "Ban daɗe ba," ya amsa a gajarce. "Wannan fa na wane ne?" Ta faɗa tana nuna trolley ɗin da ke tsakiyar falo. "Oh, nawa ne, yanzu ma zan wuce da shi ciki," ya faɗa yana ba tare da ya nuna ma ya ga kallon da take mishi ba. "Naka, tafiya za ka yi ne?" Dan murmushi ya sake ya girgiza kai ya ce, "A'a, kayana an jima zan kai su apartment ɗina." Sai yanzu ma ta gane inda maganar su ta dosa, lalle kenan ma shi ma ya dawo nan kenan da zama yake nufi ko me? Ai kau in ya san ma wata bai san wata ba. Bata ƙara ce mishi komai ba, ita ma ta mai da kallon ta kan TV dan ta ma fasa zuwa tado baby ɗin tunda dai Saudat na kicin. Haka suka ci gaba da zaman kurame har ma sai da suka ji motsin Saudat ta fito daga kicin ɗin, hannunta ɗauke da warmers. Karab suka da ido, ta yi saurin ɗauke kai ta nufi dining tana ɗoɗɗorawa a kai. Binta da kallo yake har ta gama ɗoɗɗora komai ta koma kicin ɗin. Janye idanuwan shi daga ɗakin da binta da kallon da yake ya maida kan Ummi. Cikin taushin murya ya ce, "Ummi, ina mayin ɗinmu ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ta tafi kasuwa."
Baby fa? Tana sama, ta amsa taƙaice. Doing what, Ummi? Ɗagowa ta ta galla mishi harara ta ce, ban sani ba. Ɗauke kai yana ɗan turo baki sannan ƙasa-ƙasa yadda ya san ma za ta je ce, kowa na ta hutawa sai mata ta aka bari da aiki. Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi sai kuma ta janye idanunta ta ci gaba da kallonta. Haka Saudat ta yi ta fitowa tana jera dishes ɗin, duk da dai duk a cikin ƙarfin hali ne take saboda yadda take jin ta very uncomfortable saboda kallon da yake binta da shi. Sai ta gama komai sannan ta ƙaraso falon a daddare. Dagowa ummin ta kalle ta cikin fara ta ce, yauwa yar albarka, kin gama ko? Murmushi ta ɗan saki tana sinne kai alamar jin kunya. Sannu to, ki je ki haramar zuhur. Na ji ana ta kira ko? Kada kai ta yi kawai kamar za ta wuce, sai kuma ta ɗan juyo saitin Asharaf da ya maida mirror tun ɗazun. Janye idanuwa ta yi ta sanadiyar haɗa ido da suka yi da shi. Cikin calm voice ɗinta ta ce, ina yini? Tana ɗan rusunawa. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa nan take, hakan ya saka shi sakar mata wani murmushi yana cewa, lafiya, sannu da aiki. Bata amsa ba sai wucewa da ta yi tana jin su. Bata da wani kuzari saboda shigar da ke jikinta, duk da yanzu ma ta yafe gele wanda dama aiki yasa ta cire shi ta ajiye a kicin. Sai da ta haye sama sannan ummin ma ta tashi ita ma ta haura saman ba tare ta ce mishi komai ba. Murmushi yayi sannan shi ma ya tashi ya nufi trolley ɗin shi ya ja ya fice ya nufi apartment ɗin shi. Yana tafe yana cilla keys ɗin shi yana sama yana cafewa, zuciyar shi fari fes alamar jin daɗi. Da sallama ya shiga ɗakin jaye da trolley ɗin shi. Ɗakin ba wani datti don ana gyara shi ko bayan wani lokaci, bare ma dama ba wani kwanaki ne ya rabon shi da ɗakin ba. Aji trolley ɗin yayi kawai da ya nufi bathroom yayi ɗauro alwala a gurguje fito don har ana shirin ma kabbarar sallah tayarwa. Ko da aka gama idar da sallah ya ɗan jima dai bai dawo ba yana addu'o'insa. Lokacin da ya dawo duk suna dining, da alama ma abinci suke ci. Ƙarasowa ya cikin takun shi na ƙasaita, idanuwan shi kafe da Saudat da kanta ke ƙasa tana jujjuya spoon na abincin. Zuwa yanzu ma ta canza shigarta zuwa deep blue Arabian gown. Babu wadda ma hannunta ya ɗan tsoke a daidai gwiwukan hannayenta, sai ɗan adon fararen tuta flowers da aka jera a round ɗin wuyan rigan. Sai veil ɗin rigar da ta yafa simple a kanta. Ta yi kyau sosai fa, duk ba wani kwalliya ma ta yi ba, amma glowing ɗin fatar ta kaɗai abun kallo ne da sha'awa. Sai dai ƙaraso sannan ya janye idanun shi kanta yana jan kujerar da ke facing ɗin Saudat ɗin baya sannan ya zauna. Ɗagowa ya suka haɗa ido da baby da ke shirin kai spoon baki. Wata uwar haraya galla mata yana kaɗa kai. Sadda kai ta yi tana kumburo masa fuska. A nan kika fi ai abki ai. A girka ki ci. Ya faɗa yana ziran plate ɗin, at the same time yana ci gaba da hararanta. Ƙara turo baki ta yi ta ɗan saci kallon Ummi, ta ga dai abincin kawai take ci. Hakan ma Saudat da ko ɗagowa ma bata yi ba. Hakan yasa ita ma ta mai da kanta ga abincin tana ci a sanye, don sai ta ji ma duk ya fice mata akai duk daɗin abincin. Ita dai Saudat tun shigowarsu bata yadda ma ta ƙara ɗagowa ba don tana jin yadda idanun shi ke yawo a kanta. Abun har mamaki yake bata. Ko dai ma ya manta Ummi na dining ɗin ne. Bata ida tsinkewa da al'amarin shi ba sai da ta ji ya ce, da sai me mana, yunwa nake ji. Shiru dining ɗin ya ɗauka don they are all confused. Sun rasa ma da wa yake a ciki. Gaban Saudar ya faɗi jin ya sake cewa, kin ji wifey? I'm hungry. Ya ƙara shi maganar a shagwaɓe kamar ma yadda yake ma Ummi. Duburbucewa Saudat ɗin ta yayin da wata matsananciyar kunya ta bi ta lulluɓe ta. Dagowa ta yi ta saci kallon Ummi, ta ga dai kamar ma bata san ma da su ba don abincin ta kawai take ci. Hakan yasa ta maida kallonta akan shi. Kashe mata ido ɗaya yayi sannan ya ce, kin ji aiko? Rasa ma inda za ta saka kanta ta yi don kunya. Tashi ta yi kamar ma wanda aka zare wa lakka tana satan kallon baby wanda ta sadda kai ƙasa sai kumshe dariya don da dan tsayar ido ma, sannan ta buɗewa ma fried rice ɗin kamar ma za ta yi kuka. Turo mata plate ɗin ɗaya da ya zara yayi yana ƙoƙarin danne dariyar shi ganin yadda ta yi da fuska da yadda ma take zuba abincin a daburburce. Yauwa, ya isa hakan, ya faɗa yana janyo plate ɗin sannan ya tura mata glass cup yana cewa, aya saura drinks. Bata kalle shi ba ta ɗauki glass cup ɗin ta buɗe murfin abin ta tsiyaya gwanin kyau a ciki, sannan ta zari wani glass ɗin ta zuba mishi ruwan gora masu sanyi shi ma. Duk tana yin waɗannan abubuwa ne a nonnoƙe don ma wani irin kunyar Ummi take ji wanda ma bata taɓa jin sa ba sai yanzu. Komawa ta yi ta zauna tana jin kamar ma ta nitse ne don tsabagen kunya. Shi kau a jikinsa sai ma spoon ɗaya da ya saka a plate ɗin ya ɗibi spoon guda ya kai baki. Lumshe idanuwa ya sakamakon karon da abincin ya kai mishi a har cikin kwakwalwarsa yake ji. Abincin is so delicious, kamar yadda look ɗin shi is so salivating. Ya faɗa yana chewing ɗin abincin a hankali, ido a lumshe, irin ya kai mishi karo ɗin nan, irin abincin ya yi daɗi sosai ɗin nan, irin abincin ya haɗin nan. Kasa kumshe dariyarta ta yi baby, sannan karon da ta fito ta yi saurin dafe baki tana yi. A tare suka wurga mata harara ta gefen ido lokacin da suka ji dariyarta. Fuskar Saudat kamar ma mai shirin kuka, ji take kamar ma ta yi ihu don takaici. Ita kan Ummi ko alaman ta san abin da ke faruwa ma bata nuna ba, sai ma can ƙasan ƙasar ranta. Mamakin rashin kunyar shi take. Ci gaba da cin abincin shi yake yi hankalin shi kwance, yana wani irin lumshe idanuwa, yana humming ɗin alaman ma yana enjoying ɗin abincin. Baby kau da ƙyar take cin abincin saboda tsabagen dariya da ke cikin cikinta, musamman ma idan ta kalli fuskar Sauda da ke blushing ɗin kunya. Da ke blushing don kunya. Allah Allah take so su keɓe ta mayar da dariya cikinta. Saudat ko ji take kamar ma ta tashi ta bar dining ɗin, sai dai fa babu dama, don tun farko ma sai da Ummin ta buge mata warning akan sai ta cinye wanda ma ta zuba. Gashi ko rabi ma bata ci ba, don tun da ma ya shigo sai cin abincin ya zama ma shiririta. Haka ta yi ta tsakurar abincin kanta a ƙasa, feeling very uncomfortable, kafin nan daga bisani Ummin ta ɗauki ruwan gabanta ta sha, ta goge baki da tissue, sannan ta miƙe ba tare ta cewa kowa komai ba. Ai ba sai na ce muku tafiya ta yi ba ko? Kun san tafiya za ta yi tunda ba ta yi magana ba. Dan murmushi Asharaf ya saki ganin ta bar wajen ta ma haye sama abinta, sannan ya maida kallon shi kan baby da ta nutsu sosai yanzu tana cin abincinta. Tamke fuska yi sosai yana kallon ta. Hakan ya sa ta sauke spoon ɗin hannunta tana kallon shi idanuwanta raurau. "Get lost," ya faɗa ba alaman wasa a tare da ita. Tashi ta yi da sauri-sauri tana ɗaukar plate ɗin abincinta ta fice daga dining ɗin area ɗin kamar ma za ta yi kuka. Sai da ya gama raka ta da mugun kallo sannan ya maida duban shi a kanta. Har yanzu dai kanta sadda yake a ƙasa, sai jujjuya cokali take a cikin abinci. Ɗora hannayen shi yayi a saman tebul ɗin ya buga tagumi tare da zuba mata hazel eyes ɗin shi kamar ma ya samu mirror ne. Kin ɗagowa ta yi duk yadda ma take jin ta a tsananin takure da kallon ƙurillar shi ya haifar mata. Ƙurawa cokalin hannunta idanuwa ta yi tana sauraron zuciyarta da ta bi ta sauya bugu. "Saudat?" Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe su a hankali don ta ji kiran har tsakiyar kanta. Kallonta ya ci gaba da yi yana jin wani irin feelings a kanta. Ji yake kamar masu dawwama ne a hakan. "Saudat," ya sake kiranta. Sai dai wannan karin ma bata ko motsa ba, sai ma hawayen da ya ji ma suna taruwa a idanuwanta, wanda matarsa ko ma na menene. "Kin yi kyau sosai," ya faɗa yana ɗan murmushi, still da idanun shi a kafe a kanta. Still dai bata motsa ba, sai ma battling da take wajen mai da hawayen da ke neman zubo mata, wanda har yanzu ma bata san dalilin zuwan su ba. Dan matsowa yayi jikin tebur ɗin, wanda hakan ya ƙara ba su kusanci. Cikin muryar raɗa ya ce, "Shin wani ya taɓa faɗa miki ke kyakkyawa ce ta ƙarshe?" Bai jira amsar ta ba, sai kamo hannunta da ke riƙe da cokali da ya riƙe da hannun shi na dama, ya dafe nata da na hagu, yana binta da romantic kallo. Lumshe idanuwa ta yi tana jin tsikar jikinta na tashi sosai. Sake ƙasa ya yi da murya yana cewa, "You are the most beautiful creature that ever exists, and I am the luckiest man that ever exists for having such glowing dream as my other half." Dan matsa hannunta da ke cikin hannayen shi yayi, wanda sai da ma ta sake tamke idanuwanta saboda yadda zuciyarta ke mata zillo, zil, zil, zil. And all continue to thank Allah for granting me such rare, pure damsel with golden heart. Gyaran murya da ya ji daga bayansu ne ya dakatar da shi daga abin da zai sake cewa, ya ɗan wayo don ganin waye. Saurin ɗauke kai ta yi daga kallon su ta ce, "Dama Ummi ke kiran anti." Ganin kallon da yake binta da shi yasa ta saurin juyar da juyowa ta bar wajen. Tashi ita ma Saudat ɗin ta yi kamar ma wanda dama ke kan ƙaya, ta zame hannuwanta daga cikin nashi, ta gitta shi ta wuce ba tare da ta yarda ma ta ɗago ba. Binta yi da kallo har ya ta haye sama, sannan ya saki kyakkyawar murmushi ya mai da kanshi akan abincin shi yana ci cikin nishaɗi da jin daɗi. Saudat kuwa tafiya take amma jinta take kamar ma ba a hayyacinta ba take.
Dan ma sai da ta yi da gaske ne don ma kar ta yi missing ɗin steps ta samu ta ida haurawa sama. Direct ɗakin Baby ta shiga don ma ba za ta iya facing ɗin Ummi a yanzu ba. Tadda ta yi zaune gefen gado tana jingine da jikin gado, waya kare a kunnenta. Ganin ta yasa ta katse wayar tare da sakin ihu mai tafe da dariya. Saudat ko gefen ta ma bata kalla ba, ta zagaya ta ɗaya ɓangaren gadon ta kwanta tare da juya mata baya. Dariya Baby ta sake fashewa da shi tana matsawa kusa da ita ta ce, "Ooh, love bird. Gaskiya abun fa ya bada show. Wannan soyewa haka? I never knew Yaya Sharukan ne fa sai yau fa. Cap, gaskiya ne da aka ce ma few silent people. Cap, gaskiya." Ita dai Saudat ko iskar da ya kwaso ta ma bata kula ba, don ko juya ma bata yi ba, sai ma lumshe idanuwa da ta yi tana sauraron bugun zuciyarta wanda ma bai dawo normal ba. Haka Baby ta tisa ta a gaba da tsokana iri-iri har daga cin fiska tare da wayewa har ta gaji ta shafa mata lafiya ta yi shiru. Saudat bata tashi ba sai da ta ji ana kiran sallar la'asar, sannan ta lallaba ta tashi ta ɗauro alwala ta zo ta sauke farali, sannan ta sake komawa kan gado. Ita dai ba za ta iya faɗin takamaiman abin da take ji ba, sai dai tana jin ta har yanzu dai ba daidai ba. Ga maganganun shi ma cike da kunnuwanta plus ƙamshin turaren shi da ya kasa ma barin hancinta. Waɗanda suka taru ma suka haifar mata da kasala, ta yi lamo a gado ba ta ko son ma ta tashi. Haka ta ƙara ce cikin wani yanayi. Haka ta ƙarasa wuninta a ɗaki don ko kunyar ma fitowa ta haɗu ma da Ummin take ji. Plus ma ba ta son haɗuwa ma da Ashraf, duk da ma ba ta da tabbaci har yanzu ma yana gidan, don ita ma bata san ma da zancen dawowar shi gidan ba. Zaune take kan sallaya wanda ta gama idar da sallar isha'i kenan, wayarta tana a hannunta tana yan danne dannenta. Ji ta an buɗe ƙofar amma ta ƙi juyowa don a tunaninta Baby ce. "Daughter?" Saurin juyowa ta yi jin muryar Ummi, sai kuma ta maida kanta ƙasa tana gaida ta a kunyace. Amsawa ta fuska a sake tana cewa, "Ya baki fito dinner ba?" Tashi Sauda ta yi daga kan sallaya tana cewa, "Yanzu zan fito, Ummi." "Okay." Ta amsa a taƙaice tana fita. Ninninki sallaya ta yi ta maida ta ma'ajinta, sannan ta zira takalmin soso ta fita. A hankali take taka tiles ɗin tana tunanin ma yadda za ta iya zama ta ci abinci cikin sakewa a gaban Ummi, don har yanzu ma kunyarta take ji sosai. Ji take kamar ma ta ce a ƙoshi take, sai dai fa ta san babu dama don dai ba ƙoshin take ba. Ƙarasowa, ƙara saukowa ta yi ta nufi dining ɗin kanta a ƙasa. Jin wani kalan ƙamshi na turare ya sa gabanta faɗuwa don she don't know she did not expect it. Ɗagowa ta yi ta kalli saitin shi, sai ta hangi bayan shi, kasancewar ma ya ba hanyar shigowar ta baya ne. Mai da kanta ta yi ƙasa kawai tana mamakin why yau ya daɗe ma bai tafi ba. Ko kuma dawowa yayi, tabbas dawowa yayi, duba da canza shigar ma da yi, don ma kayan jikin shi ba na ɗazun ba ne. Ida ƙarasowa ta yi ɗauke da sallama a bakinta. Duk ɗagowa suka yi suna amsa mata tare da zuba mata idanuwa. Jan kujerar da ke kusa da Baby ta yi ta zauna tana ɗan murmushin yaƙe. Sannu ta yi ma Ummi tare da amsa sannu da Baby ke mata. Sannan ta cije ta ɗago kyakkyawar fuskarta ta kalle shi. Kamar kau yadda ta yi tsammani idanuwanta suka faɗa cikin nashi, don dama ita yake kallo tsaf. Janye idanuwanta ta yi sannan a hankali ta gaida shi. Amsawa yana sakar mata wani sheɗanin murmushi shi mai wani sheɗanin murmushinsa mai tsada. Ba ƙaramin daɗi yake ji ba idan ma ta gaida shi. Jin shi yake so on top. Serving ɗin kanta ta yi sannan ta koma ta zauna ta fara cin abinci a hankali. Shiru dining ɗin ya ɗauka idan ma ka ɗauke ƙarar cokalan da ke ta haɗawa da plate ɗin kas fit fit us filit kilip. Yanzu ma kamar ɗazun a takure take cin abincin don duk motsin da za ta yi sai ta ji alamar ma idanuwan shi a kanta. Ga yawan haɗa musu wannan abun da yake ta yi. Yanzu ma kamar ɗazun a takure take cin abincin don duk motsin da za ta yi sai ta ji alamar ma idanuwan shi a kanta. Ga yawan haɗa idanuwa da suke, wanda ma duk sadda ma suka haɗa ido sai ya sakar mata wannan tsinannen murmushi nashi. Haka dai take tura abincin ba don tana jin daɗin sa ba, don duk a ɗare ma take jin kanta. Ganin ta ci fin rabi da ƙyar sa ta ɗagowa ta kalli Ummi. Ita ma Ummin ɗagowa ta yi ta ga abincinta tana kallon ta ba tare da ta ci mata komai ba. Maraice fuska ta yi sannan ta ce, "Ummi, I am full."
Cikin sanyin murya, ga mamakinta sai ta ji ta ce, "Okay daughter, you can go." Daɗi ta ji, sai da ma hakan ma ya nuna a fuskarta. Ɗaukar glass cup ta yi ta sha ruwa kaɗan, sannan ta goge bakinta da tissue, ta miƙe tare da ɗan satar kallon shi. Gani ta yi fuskar shi ta nuna alamar ma rashin jin daɗin tashinta. Kau da kai ta bar wajen tana sauƙi ajiyar zuciya, don Allah ya sani a matuƙar takure take a wannan waje. Bata jima ba da komawa ɗakinta, ita ma Baby ta shigo. Sun ɗan taɓa fira da Baby kafin nan bacci ya awon gaba da Baby. Ganin hakan ya sa ta jawo wayarta ta koma ta jingina da filo da ta kara da jikin gado, ta shiga danne-dannenta. Sosai ta yi missing ɗin laptop ɗinta, don wasu abubuwa ma dole sai ta yi, sai ita za ta yi. Tana cikin danne-dannen ta kira ya shigo wayar. Kurawa namban idanuwa ta yi ba tare da ta ɗaga ba, yayin da bugun zuciyarta ke ƙara yin sama da ƙasa. Haka ta saita kallonta ta dinga kallon wayar. Ko saƙon ma 2 ba a ƙara ba wani kiran ya sake shigowa. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta yi ƙarfin halin ɗaga wayar, ta kara wayar a kunne ba tare da ta ce komai ba. "Beauty," ta ji an faɗa daga ɗayan ɓangaren. Shiru ta yi bata ce komai ba. "Hello, are you there?" Ya sake cewa. Ƙarfin halin buɗe baki ta ce, "Yes, who is this?" Sautin murmushin shi ta ji ya ce, "You know better." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. "Shine kika tashi ma ɗazun without my consent?" Ya sake faɗa bayan wasu daƙiƙu. Dan ware idanuwa ta ce, "Your consent?" Kina ji na? Kin ji ni, ya amsa a gajarce. Ta bai baki ta ɗanyi ba tare ta sake cewa komai ba. Baki ce komai ba, me zan ce? Ta faɗa tana zamewa ta kwanta. You tell me why you leave me without my consent. Ko kin yi apologizing for that? Ya bata amsa. Ɗage giranta ta yi alaman da gaske, sannan ta ce, "Bye, I am sleeping." "Are you kidding me?" Ya faɗa da sauri-sauri, jin alaman ma za ta katse wayar. Dakatawa ta yi don jin ma abin da kuma zai sake cewa. "Don't tell me, kin ma manta da deal ɗinmu." "Deal? Kin ji kenan. I'm waiting." "Waiting for what?" "Our deal. You promise? Za ki haɗa min kofi ki kawo apartment ɗina ɗazun?" "Don't you." Ya faɗa yana lumshe idanuwa, don sosai ma yake jin ma daɗin wannan little conversation ɗin nasu. Ita ko Saudar mamaki ne ma ya kama ta. Ita fa sai yanzu ma fa ta tuna fa da wani deal fa. Lallai ma kin yi shiru. Wani kofi kake magana a kai? Ni ban san abin da kake magana a kai ba. Murmushi ya sake yana shafa kwantaccen sajen shi ya ce, "Really? Ko kin san promise is a debt? Musamman ma nawa promise ɗin, cause bana yafe bashi." Daga kafaɗu ta ɗanyi sannan ta ce, "Bye." Bata jira cewar shi ba ta katse kiran. Magana da ta sha da Asharaf ke shirin yi ne ta makale jin an yanke kiran, ya ji titititititit. Kun san ana waya aiko? Ka zo daidai zaka faɗi magana sai ka ji an ce tut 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 tut. Ta. Sauko wayar ya bi ta da kallo cikin mamaki, sannan ya kaɗa kai irin ke kika kira ko kai aka kira ɗin nan, a katse kiran ba tare da ka gama maganan ka ba. Kashe wayar gaba ɗaya sannan ya aza kan bedside locker, ta kashe wutan ɗakin ita ma ta bar dim light ɗin don ma ba ta iya bacci a cikin duhu. Sannan ta janyo bargon da Baby ta lulluɓe da shi, ita ma ta shiga ciki tana sauƙi ajiyar zuciya. Addu'ar kwanciya ta yi ta karantowa, ta tattofo, ta tattofa a jikinta, ta tattofa a ɗaki, ta tattofa a ko'ina. Sannan ta ƙara ƙudundunewa a bargo tana lumshe idanuwa. Cikin barci ta ji kamar ma ƙofa na motsi. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi nauyi don ma barci, ta kalli saitin ƙofar a kasale. Gani ta kamar ma inuwar mutum, hakan ya sa ta ji gabanta ya wani ba da ras. Ƙara buɗe idanuwa ta yi don tabbatarwa da abin da ta gani ɗin gaske ne, mutum ne. Ganin shadow ɗin na nufo su kan gadonsu ya sa ta ƙara lashe laɓewa a kan gado, zuciyarta na racing, sai ƙoƙarin karanto addu'o'i take amma ta kasa saboda yadda ta tsorata. Baby kau bata ma san waina da ake toyawa ba saboda she is fast asleep. Gashi Allah ya hore mata nauyin barci. Zufa ke tsatsafo mata a ta ko'ina, gashi tana tsoron ma yin ƙwaƙƙwaran motsi don kar ɓarawon ma ya ganta kamar ma yadda ta ɗauka. Sai da ya zo har gaban gadon sannan ya ja ya tsaya kamar ma mai tunani, sai kuma ta ga ya nufo ɓaran da take kwance. Rawa jikinta ya ɗauka yayin da ta shiga karanto duk addu'a da ta zo zuciyarta. Abun mamaki kuma ta kasa iyo, sai ma mazari, nazari, mazari, rawa, tsoro kawai da take ta daga kwance.
A wurin lokacin ka taba ta ma yana gano mutuwa za ta yi. Ganin ya zo dab da ita sa ta tamke idanuwanta tana sauke numfashi sama-sama cikin tsananin kiɗima. Ji ta yi an matso dab da ita sosai har ma tana iya jiyo sautin numfashin mutumin a kanta. Hakan ya sa ta ɗauke numfashi cikin sadakarwa kawai. "My coffee," ta ji an yi whispering a kunnenta. Bata motsa ba, bata kuma saki numfashi ba. "Na san kina jina. Fulfill your promise." Ya sake faɗa yana hura mata fuskar iskar bakin shi. Kamar ma wanda aka tsikara ta yi saurin miƙewa zaune tare da danna plug ɗin kwayakan tare da danna plug ɗin ƙwayayen wutan ɗakin. Take ɗakin ya gauraye da haske. Karo idanuwa suka yi da shi zaune a beside locker da ke gefen. Hakan ya haifar mata ma da mummunar faɗuwar gaba, don ma ko kaɗan ma bata tsammaci ganin shi ba. Don ita duk a tunaninta ma yana can gidan shi. Ja da baya za ta yi saurin cafko hannuwanta. Buɗe baki ta yi za ta yi ihu, ya yi saurin ɗora yatsar shi a nan manuniya akan lips ɗinta, alama ma ta yi shiru. Kasancewar a mugun tsorace take sa ta saurin haɗe ihun tana kallon shi a tsorace. "Ba ni kofi ɗina sai in tafi," ya faɗa still dai riƙe ma da hannunta. "A'a." Tana kallon shi domin gaskatawa shi ɗin ne ko? Ɗaga mata gida ɗaya ya ce, "Eh, yes. I told you I ba na yafe bashi. You promise za ki kawo min kofi ɗina idan na ɓuya. So na cika miki alƙawarinki, ke ma ki cika nawa." Yanzu ko ta tabbatar da shi ɗin ne, don ma har ƙamshin turaren nashi ne wanda ma ɗazu tsoro ne ma yana ta jin shi. Amma me yake yi a gidan nan at this hour of the night bai tafi gida ba? Hure mata idanuwa ya ta yi saurin lumshe su. "Kallon fa?" Ya tambaya na ɗaga mata gida ɗaya. Dan satan kallon baby ta yi da ke kudundune cikin bargo, bata san ma me duniya take ciki ba. Sannan ta ɗago ta kalle shi tana frowning face ɗinta. "Ka cika ni please, I'm sleeping." "My coffee." Ya ba ta amsa ba tare da ya sake ta ba. "Zan maka ihu Ummi ta zo, and you know she won't take it slightly with you." Ta faɗa tare da nuna kamar ma hakan da gaske. "Go ahead. Zan tafi kuma zan fi kowa ma jin daɗi idan ta zo ta iske mu hakan. Maybe ma hakan ne zai sa ma ta bani matata saboda ta san I need my wife." Dan ware idanuwa ta yi kafin nan ta kuma mai da fuskar puppy face. "Please, dan Allah ka ƙyale ni. This is not right." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. "Menene ba daidai ba?" Ya faɗa still dai riƙe ma da hannun nata. "Everything. Please leave me alone. I'm sleeping." Ta faɗa kamar ma za ta yi kuka. "Idan ma kina son in ƙyale ki, to ki haɗa min kofi ɗina ki kai min apartment ɗina. But dare yayi fa, for crying out loud." Ta faɗa tana rufe hannuwa. "And I won't leave without my coffee, for crying out loud. Out loud." Ya faɗa shi ma cikin yanayin da ta faɗa ɗin akan kowa ma yayi. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Okay, ka saki hannuna tukunna." "To ki gudu. Zuwa ina?" "Oho, but I assure yau kina yunƙurin guduwa ma zan ɗauke ki cak, wallahi ba zan dire ki ko ina ba sai cikin mota. An dare gida zan kai ki, sai dai ma ummin ma ta farka ta ga babu ki. Kuma try me and see." Ya faɗa in a very serious tone. Tsayawa ta tana kallon shi a mamakince. Ganin zai iya ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alright, na ji, sake ni." Babu musu ya sakar mata hannu yana kallon ta without blinking. Dan murza ankle ɗin hannunta ta yi sannan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Yanzu me kake so na yi maka?" "Simple, just make my coffee, ki kai min apartment ɗina, shikenan." "Okay, zan yi maka gobe, I promise." Wani kallo ya mata. "Are you kidding me? Please. Kaga yanzu dare yayi and mommy ma na iya jiyo mu ta tashi. And you know what the result will be. I promise gobe insha Allah zan zama first thing tomorrow morning. Zan ma, I promise, kai da ni. I need my coffee now, not tomorrow, miss. Idan ma ummin kike ji yanzu, I am sure she is fast asleep, kuma ai ba hayaniya za mu yi ba. You know what? Da wannan ɓata lokacin da muke ma da yanzu ma fa kin manta ma da kin haɗa kin dawo ma kin kwanta fa. All I know is you. Ba zan kwanta ba sai dai na sha kofi." Ya faɗa firmly, yayin da cikin zuciyar shi dariya kawai yake mata ganin ma yadda take kallon shi in confusion.
Dafe kanta ta ɗanyi cikin rasa abin yi ga takaicin baby da ke kwance kamar magawa, wai a ce duk abin da ake bata, duk abin da ake ma bata sani ba, sai ka ce ma mai baccin mutuwa. Ɗagowa ta kalle shi, ta ga shi ɗin ma ita yake kallo. Ya wani jingina da bango, ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon ta kamar ma ya samu miro. Sauki ajiyar zuciya ta yi nan nauya, sannan a hankali ta ce, "Okay." Murmushi ya sake, sannan ya miƙe tsaye ce, "Let's go." Ba dan ranta ya so ba ta zira kafafuwanta ƙasa, ta sauko sleeping gown baƙa ce a jikinta mai kauri wanda ma ta kai mata har ƙasa, sai hular net ja da ke kanta wanda ta cusa duka gashin kanta. Gwada mata hanya ya ganin ma bata da niyyar wucewa, hakan yasa ta gitta shi ta wuce, ya bi ta a baya. Maimakon ma ta nufi ƙofa, sai ta maida akalar tafiyar ga wardrobe ɗin ɗakin, ta buɗe ta ciro long milk color hijab ɗinta ta zira, sannan ta nufi ƙofar, fuskar ta haɗe kamar ma za ta yi bindiga. Binta ya yana murmushi, yana jin kamar ma ya rungumo ta ta baya, ya ɗauke ta a cikin wani salo ya kai ta har ma kicin ɗin. Kamar munafukai haka suka yi sanda wurin sauka stairs ɗin. Saudat a gaba, hannunta tattare da gaban hijab ɗinta da ke jan ƙasa, shi kuma biye da ita suna tafiya sadaf sadaf. A lallai kan wannan munafurci ka an kukula yanayin. A nan zamu dakata, sai mun haɗu a littafi na 43 don jin yadda za ta kasance. Ku fara da wannan mu da masoyin mu a bisa yanayin a ce an jima, a ce gobe, a ce ɗazun, a ce ku jira, kuka ta jira ko ku haƙuri ku ji wannan ɗin. Sauran suna nan zuwa anjima. A gobe dai, ba anjima ba. Kai a sai da ɗan yawa shi ma.